يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi mai lamba ta 1015 a cikin Sahihi Muslim, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. A satin da ya gabata mun yi darasi akan wane ne Abu Hurairah, shi yasa wannan satin ba za mu maimaita ba ko. Mal ya ce an Abi Hurairah radiyallahu an, an samu wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Qala, shi Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, inna Allah, lalle Allah ta'ala maɗaukaki, tayyibun, waton tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karbo sai abun da ya kasance tsarkakakke. Idan muka dibi sigar wannan jumlar, annabin Allah ya ce inna Allah ta'ala tayyibun, Ubangiji subhanahu wataala mai tsarki ne. Kalmatu tayyibin ba'ana tahir, ana nihin tsarkakakke, mai tsarki, ay munazzihun anin naqais. Ubangiji subhanahu wataala ya tsarkaka kan dukkanin wasu tauye-tauye a rayuwa, ba ta ɓangaren da Allah subhanahu wataala yake da tawaya a rayuwa. Jama'a mun fahimta, shine tayyibun. Sannan kuma la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓa sai abun da yake tsarkakakke. Shi karan kansa Allah subhanahu wataala mai tsarki ne a cikin sunayensa, a zatinsa, a sifofinsa, a cikin hukunce-hukuncensa da kuma ayyukan da duk Allah subhanahu wataala yake aikatawa. Dukkanin wa'annan ababen Ubangi subhanahu wataala ya siffanta da siffa ta mi ta tsarki. Sai manzala ce la yaqbalu illa tayyiba, ai Ubangi subhanahu wataala baya karɓa sai abun da ya kasance tsarkakakke. Ma'ana Allah subhanahu wataala baya karɓar dukkanin wani aiki face sai wannan aikin ya kasance watan tsarkakakke. Malamai suka ce al'amalu tayyib, aiki tsarkakakke, ya ƙunshi ababe ma kana khalisan liwajhi Allah ta'ala, abin da aka yi kasance dan Allah subhanahu wataala, abin da aka yi dan Allah sannan kuma ya dace da shari'a ta addinin musulunci. Akwai wasu ababe da wayannan ababen ba su dace da addinin musulunci ba, amma kuma mutum zai iya neman wa yarda Allah subhanahu wataala a ciki. Ko kuma misalin a ce mutum zai yi abun ya dace da addinin musulunci amma kuma bai yi ba dan Allah, kaga wannan abun ba a kiran shi abu mai tsarki, baya da tsarki. Sannan kuma wa tayyibu min al-a'mal, min al-amwal afwal, abu mai tsarki daga dukiya shine abun da duk aka nema ta hanyar halali. Duk abun da aka nema ta hanyar halal to abu ne mai tsarki. Kuma duk abun da aka tara komai yawansa ta hanyar haramun to abu ne wanda yake watan mummunan abu. Ina fatar mun fahimta. Daka Allah subhanahu wataala watan walillahi al-mathlul a'la, ubangi subhanahu wataala dokaka na misali mafi girma ya tabbata gare sa. Ba za ka iya kwatanta Allah subhanahu wataala da wani naqasu ba. Shi yasa idan kana bibiyar alqur'ani mai girma zaka dinga ganin Allah subhanahu wataala yana ba da labarin, ya ce subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ma ubangi subhanahu wataala akan abun da ake danganta Allah subhanahu wataala da shi. Haka ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ya duk abun da ke cikin sammai da ƙasa suna wa Allah subhanahu wataala tasbihi. Maluman tafsir suka ce yusabbihu lillahi ay yunazzihu Allah subhanahu wataala, yana tsarkake Allah madaukakin sarki. Duk wani abu da ke cikin sama da duk abun da ke cikin ƙasa yana wa Allah subhanahu wataala tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbika walakin la tafqahuna tasbihahum. Ba wani abu inji Allah subhanahu wataala a duniya face yana tasbihi tare da godewa Allah subhanahu wataala. Tasbihi kuma wa Allah shi ne tsarkake Allah akan duk abin da bai dacewa wa Allah subhanahu wataala ba. Kuma sai Allah ce sabbaha lillahi ma fis samawati, Duk abun da ke cikin samai sun riga sun yi wa Allah subhanahu wataala tasbihi. A siga ta ƙarshe kuma sai Allah ce sabbih rabbikal al'a'la, kai tasbihi da sunan Ubangijinka wanda yake al'a'la, mafi ɗaukaka. Duka wannan ayoyin ana karantar da mu tsarkake Allah subhanahu wataala. Sai annabi ke cewa wa inna Allah amara almu'minina, ubangi subhanahu wataala ya umarci almu'minina, masu imani. Su waye masu imani jama'a? Man humul mu'minun? Almu'minun su ne wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala, suka cika rukunin musulunci guda, rukunin imani guda shida. Duk wanda ya cika rukunin imani guda shida sunansa mai imani. Abu na farin, kai imani da Allah subhanahu wataala a matsayinsa na wanda ya halicce ka, wanda yake rayawa, wanda yake kashewa, wanda ke arziktawa, wanda ke talautarwa, wanda ba wanda yake yi sai shi. In ya baka ba wanda sai ya hana maka, idan kuma ya hana maka ba wanda ya sai ya baka. Na ɗaya kenan. Na biyu, kai imani da littattafan Allah subhanahu wataala da ya saukar wa manzanninsa, tun daga littafin farko har zuwa Alqur'ani mai girma. Gaba ɗaya kai imani da abin da ke cikin wa'annan littafan. Na uku, sannan kuma kai imani da manzannin Allah subhanahu wataala, duk annabawan da Allah ya aiko ka gaskata su. Na huɗu, kai imani da abin da ya shafi waton abin da ya shafi ranar tashin alkiyama. Kai imani da ranar tashin alkiyama cewa za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Na biyar kuma kai imani da mala'ikun Allah cewa bayun Allah ne, sannan kuma Allah ya halicce su daga haske, sannan ba sa ci, ba sa sha, kuma ba sa samu Allah subhanahu wataala. Abu na ƙarshe shine kuma kai imani dukkanin abun da ya shahe ka, ya same ka na kaddara, alkhairi ko ta shari. Idan ka cika wa'annan arkan guda shida, to sunanka mai imani. Jama'a mun fahimta? To sai manzala ce inna Allaha amara almu'minina, Ubangiji ya umarci masu imani. Duk wanda shiga cikin wannan sifar guda shida to sunansa mai imani. Bima amara bihi almursalin, da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya aika manzanni da shi. Suwaye almursalin? Almursalin jam'u rasul ko ay mursal, ko kuma ka ce jam'u mursal, wanda Allah ya aiko, ma'ana wanda za a aiko da littafi zuwa ga al'umma ya karantar da su addinin musulunci, shi ake kira da manzo. Kuma adadin manzanni, duk wanda ya bi tafsirin mu na satin nan, muka ce manzannin da Allah ya aiko manzo 313 ne adadin manzanni, amma annabawa muka ce 10,000 da ɗari nawa? 10,000 da ba ku riƙe ba? Mun ga adadin annabawa, muka ce annabi 10,000 da wani abu Allah ya aiko, akwai 24 ƙarshe ku sai kowa ya je nemo da nawa ne. Mun fahimta? To Allah ya umarci masu imani abin da Allah ya umarci watan manzanni da shi. Ubangiji subhanahu wataala yadda ya umarci masu imani, haka Allah ya umarci watan manzanni, domin su manzanni bayu ne nawa? Na Allah subhanahu wataala. In huwa illa abdun, ko haka Allah ya faɗa, dukkanin su annabawan Allah bayu ne na Allah subhanahu wataala, ba wani dan Allah a cikin su. Allah baya da dadda, anna yakunu lahu waladun wa lam yakul lahu wa lam takul lahu sahiba. Sai ya za a ce Allah na da da alhali kuma bai da mata? A tarihin duniya ba a taba yin wanda ya haifa ba, wanda ya haihu namiji kenan baya da mata ko? Amma an taba yin mace ta haihu ba ta da miji, amma ba a taba ba. Ko cikin gata na ba taba ji an ce ga wani namiji da ya taba dokar ciki ba, yare ne cikin wata tara ya haye shi, ko kun taba ji? Ba mu taba ji ba ko? To balantana kuma a siffanta wannan abun da Allah subhanahu wataala. Kuma ai diya ana aihuwa su ne dan mi? Dan buƙata. Ai diya ana aihuwa su ne dan mi? Dan buƙata. Ba haka ba ne? Na daga cikin abun da kowa yake da buƙata a rayuwa, zurriya, ayya. Shi yasa annaba Allah suke ta roƙon Allah ya ba su zurriya. To shi Allah subhanahu wataala baya da daga cikin wa'annan annabawan, dukkanin su bayu ne na nasa, kuma suna bin umarnin Allah subhanahu wataala. Shi yasa annabin da zai Allah zai tsira sa gaban sa irin alkiyama, ana tugu masa da an yi masa bauta, annabin Allah annabi Isa, Allah zai tsira sa in kadibi ma'ida Allah ya yi bayanin za a tambaye sa kuma ya kare kansa wa gaban Allah subhanahu wataala. A ƙarshe ce in tu'azibuhum fa innahum ibaduk, Allah in kai musu azaba bayunka ne. To sai manzo Allah ke cewa bima amara bihi al-mursalin, da abunda Ubangiji subhanahu wataala ya umarci munzanni. Faqala, sai Allah yake cewa Amril mursalin, ai game da umarnin da Allah ya wa manzanni. Allah ya ce ya ayyuhar rusul, ya ku taron manzanni, kulu min tayyibati, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ku ci daga ababe daɗaɗa, ababe masu daɗi, sannan kuma ku aikata nagartaccen aiki. Kun ga Allah ya umarta su cikin abu mai daɗi wanda ke tsarkakakke kenan. Sannan kuma Allah subhanahu wataala watan ya umarce su da su yi, na'am, ya umarce su da kuma su aikata nagartaccen aiki, su ci abu mai kyawo, sannan kuma su yi su aikata nagartaccen aiki. Ashe malu suka ce dukiya da Allah ya ce kulu min at-tayyibati, at-tayyibati kin abu wanda ke tsarkake, dole sai ya kasance shi abun da kansa tsarkakakke ne fi zatihi, ma'ana musulunci bai zo da harancinsa ba, sannan kuma ka nemo sa ta hanyar halal. Duk abin da zaka ci to akwai buƙatar ya cika sharadi guda biyu. Sharadin farin, menene matsayin musulunci a kansa, halali ko haramun? Ya ina ga cikin abun da ya ce a ci yanzu, ala sabilil misal, tuffa pom, halal cin sa halal ne ko haram? Halal ko? Saboda Allah ya halitta mu daga Allah ya halitta mu su, ai halal ne. To kuma idan mutun ya sato tuffa ya ci, ya ci halal? Kaga tuffakin shi a karan kansa a zatin sa menene? Halali ne, amma ta hanyar da aka samo sa fa haramun ce. Kaga idan mutun ya ci, ya ci mai kyau, ya ci haramun. Duk da kasancewar abin da Allah ya halitta makan mai kyawun ne da wanda ka cin, abin da ka ci mai kyau ne, amma ta hanyar da aka same sa mice ce? Haramun ce. Shi da ake ni da at-tayyibat, dole sai ya zama cika abu guda biyu, ya zamanto abu karan kansa ya halitta, sannan kuma ka nemo sa ta hanya nagartacciya. Ina fatar mun fahimta. Kamar misali har yau nabi misali wanda zai cin naman abun nan, mu ɗauki misalin kamar akuya. Kaga cin naman akuya a musulunci me hukuncin sa? Halal ne ko? A yanka akuya ka caro manta da kyau halali ne a musulunci, ya halitta ko? To amma idan mutun ya ci maskaikin akuya ba, menene? Haramu ne. Kaga cin akuya kin halal ne ko? Amma cin maskai fa haramun ne. To da haka idan ka je ka sayo akuya a kasuwa sai ta mutu ba a yanka ba, ta zama mushe, kuma babu buƙata sai ka ci, ka ci mi, ka ci haramun. Ina ba ta mun fahimta. Mafhum? Tayyib, wannan na farko kenan. Misali na biyu, har yau mu ɗauke kan misali kan akuya. Mutun ne ya sato akuya, sai ka sato akuya, sai ka ci, ka yanka ta ka ci. To ka ci mai kyawu, ka ci halal. Ita akuyan karan ka ta mice ce, cinta halal ne, amma ta hanyar da ka samu akuyar hanya te watan lala, sai abun ya zamanto haramu. Ina fatan mun fahimta. Wannan ka aje misali cikin duk komi na rayuwa, in zaka ci dukiya ko zaka ci abinci, ka tabbatar da ta wannan hanyar ya fitar. Wata rana Abubakar ne Siddiq, Allah ya kara masa yarda, yana da wani yaro da yake masa aiki, mai hidimansa, bawansa ne. To aikinsa shine dinga kawo masa abinci sai ya fansi kansa. Yo Abubakar da ta aqida, idan ya zo da abinci sai ya tambaye shi, ta ina ka samo shi, mi kai? Sai ya ce yayi kaza da kaza da kaza ya samu wannan abincin, sai ya ci. Yo wata rana sai ya zo, ya je yaron ya je ya nemo abinci bai samu ba, sai biya wajen wasu mutane a jahiliya kafin ya musulunta, daman boka ne, ya taba bokanci, ya musu surkulle, to ba su biya shi ba. Sai aka haɗe dawa ne an jima da kaza, ka san lokaci kaza ka mana aiki, yanzu ga sakamakon ladar aikin ka. Sai ya karɓa ya kawo Abubakar Siddiq, sai Abubakar ya ci, ya bismillah ya ci. Waton da ya ci sai ya tambaye, sai yaron ya tambaye sa, ya ce kullun na kawo abinci kana tambaya ta ya na samu wannan abincin, yo ya aka baka tambaye ne ba? Yace ina da tabbacin cewa abincin da kake kawo min halal ne, ina bincike. Sai ya ce to abincin nan fa wai da na kawo maka a yau, wallahi na nemi abu da zan kawo maka ban samu ba, sai na biya wajen wasu mutane da muka yi rayuwa a jahiliya ana kahirci a baya, to a baya na taɓa musu dan bokanci, sai aka ba ni ladar shi ne na kawo maka wannan abincin. Aka ce Abubakar ne Siddiq ya sa hannayensa cikin makoshi, kamar hanjinsa za su fito, duk abin da ke cikinsa sai da ya amaye sa. Yace wallahi alazim da yana da tabbacin Idan ya amaye hanjinsa gaba ɗaya, ba za a samu wani ragowar wani abinci na haramun ba da zai iya yi, saboda hadarin haramun a rayuwa. Yanzu wani ya mai da haramun abincinsa, kaga mutum bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, amma yana jiran wani ya aje ya gudda. Wai ana kiran shi wai operation ce aka ce, wai an je operation. Allah ya sauwake, Allah ya sauwake, Allah ya ka sauƙin al'amari. Cin haramun musiba ce wallahi. Baka gane musiba ce sai an je kiyama, duk abin da ka sata sai ka ɗauko shi. Duk wanda ya sata a duniya, wallahi al'azim, in ya kai da daidai da takalme ka doka, ya aka je kiyama kai daidai da allura mutun ya sata ko, wallahi aka je gaban Allah sai ka haɗo wata, sai kowa ya gane barawon allura kake. Sai Allah wani laihin sai an zo gaban Allah a gano wani suka yi shi ko. Allah ya samu wanye lafiya. Da haka sai Allah ce wa'amalu salihan, ku aikata aiki na ƙwarai. To miya aiki na ƙwarai? Aiki na ƙwarai waton shi abin da ya hada jin tsoron Allah da kuma bin sunnar Manzon Allah a ciki. Ba a kiran aiki nagartacce aikin ƙwarai sai wannan aikin ya dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma an yi shi dan Allah. Duk abin da zaka yi da sunan ibada, in dai bai dace da shari'ar manzon Allah ba, sannan kuma baka yi dan Allah ba, a kira shi da amalus salih. Ina fatar mun fahimta. Yanzu jama'a misali, bari in buga wani misali. Kusan bil isharati allabibu yafhamu, da misali ne mai hankali ke ganewa. Yanzu misali, kai ne Allah ya ba kuɗi, sai kana son a ce kana yi misali, sai ka sai hatsi ko shinkafa ko raguna, sai ka zo ka tara ƴan unguwarku misali, sai ka raba musu, ce kawa da gudunmuwa ce wa talakawa. Amma a zuciyarka tsakani da Allah, kai ba dan Allah, ba dan Allah ya gani ba ne kai, a'a, dan a ce wani shi na ƙoƙari ne kai wannan. Ina ba da kun bayyana, akwai lada a ciki, ana kiran shi amalus salih. Shi ake in kun yana cewa aikin banza, in kun yana cewa aikin banza, to irin wannan shine aikin banza. Ina ba ta mun bayyana, duk abin da zaka yi ba dan Allah ba, to babu lada. Yanzu misalin sai in tashi gina masallaci, sai in ce bari in zo saman babban hanya in gina masallaci dan a ce wanga masallacin Isa ne, duk wanda ya zo ai masallaci na ne, ni ba na ba ne na bai wa sadaka ja dan Allah, a'a, na yi ne dan a ce nawa ne ko. Billahi alladhi aikin banza nake yi. Wannan karatun da nake a yanzu, in a zuciyata da nake ba dan Allah ba ne nake, wallahi aikin banza ake ce masa, babu lada a ciki. Ina ba tar mun fahimta. Duk aikin da zaka yi in dai baka yi dan Allah ba, in dai lada za a baka, to ai sunan shi aikin banza. Sannan kuma dole nabi sai ya dace da karantarwar manzon Allah. Manzon Allah na da ta cewa cikin shari'a dole duk abin da zaka yi sai an bibi karantarwar annabi a cikin wannan abu. Ina ba ta ko fahimta. Idan babu karantarwar manzon Allah a cikin kai, shi ma kai aikin banza. Yanzu bari misali, bari in ba da misali har yanzu, ala sabilil misal, annabi sallallahu ya karantar da musallar azhar raka'a nawa ake yi? Huɗu. La'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, subahin biyu. Sai ka kasuwa ta yi daɗi rannan ka yi ciniki, sai ka ce yau saboda jin daɗi za ka yi sallah magariba guda bakwai da Allah subhanahu wataala. In kai ka lada, aikin banza ne kai, saboda mi bai dace da karantarwar Annabi Muhammad ba. Ina ba ta kun fahimta. Duk abin da za ka yi in dai annabi bai karantar ba, to wallahi aikin banza za ka yi. Allah subhanahu wataala ka raba mu da aikin banza, Allah ka raba mu da aikin banza, kuma Allah ka raba mu da yi dan wani ya gani. Allah ka sa duk abin da za mu yi muna yi ne dan neman yardarka. Allah ya dace da mu. Jama'a mun fahimta. Wa qala, sai Allah yake cewa, wa qala ta'ala ai fi amril mu'min, cikin masu imani. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dadada ayi dadadar abin da muka arzikta ku daga cikin sa. Duk abin da yake dadada, abin da aka nema ta hanyar halal kuma musulunci ya yarda da ami da atisa. Domin akwai abin da zaka nema ka sai da halalkinka amma kuma haramun ne. Yanzu ala sabilil misal, idan ka samu kuɗi sai ka sai exotic ko kuma maltina ko wani jiya ka sha, kaga ka sha mi, ka sha halal. Amma idan ka je ka sai giyawa, ka sai mi, ka sha haram. Idan ka ci ka ciro kale kale, ka ci mi, ka gami haramun ce kake ta kuna ko. Allah ya kare mu.
Haka ya zamanto abinda zaka ci, hatta yanzu misali wasu da suke hatta irin wannan abun, mu yi haƙuri ba, mu yi haƙuri, hatta irin wannan abun da matasan suka doka ba komi ba, wannan butalin da ake sa gaba na sharri da ake sa gaban matasa, shisha, kai da zan sunanta shisha, shisha, ka san akwai magana, kana shashanta ma kanka rayuka ne wallahi. Da zaka ɗauki zahirin abun ga shan taba a musulunci me mawqifin sa haramun ne. Zaka sayan taba da kuɗin da ka nema kami ka sai haramun. Allah ya ji kanmu ya gafarta muna, Allah ya sa matasan mu su gane. Kuma wani abin mamaki, wasu har dattizawa sha suke, kaga dattizo har ya fara hurhura, ya duk kwashe gemi, ya aji ba, ya kwashe gemi, kala ganin da tsohon zawa wannan tsohon kaga sai ya kanta wai tana rage susi, tana rage tunani. Allah wadaran da kai lalace maganin susi ne alqur'ani ko ba abin da qur'ani baya magani. Allah ya sa mu gane da mu da su baki ɗaya. To sai Allah yake cewa wa'mal kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin daɗaɗan abin da muka arzikta ku. Thumma zakara ar-rajula, sannan manzon Allah ya ambata, ya ba da labarin wani namiji, ar-rajula wani namiji. Manzon Allah ya ba da wannan labarin ne dan a dinga fahimtar karatu. Wanda yutilu safara, yana yawaita, yana tsawaita tafiya, ma'ana yana yawan doguwar tafiya. Kusan yawan tafiya, doguwar tafiya a cikin ababen da Allah yake karɓa addu'ar mutum. Idan mutum ya doguwar tafiya, ka roki Allah duk abin da ka roki Allah, in dai ba sabon Allah ba ne, Allah na karɓa. Ka kama hanya zaka je Abuja, ka ce ya Allah ka gani gari ya kulle mana mun kasa zama, Allah kai ke bayarwa, Allah ka ba mu daga falalar mu, falalarka, Allah kai muna da kanka, Allah ka roki Allah. Wallahi in dai da ikhlasi a zuciyarka, Allah zai taimake ka. In za ka yi bulaguro, kai da baka yi wa kanka addu'a ba. Magabata salafus salih, Malam Jabir, in mutum zai bulaguro sai ce dan Allah wani kakka manta ka sani addu'a. Wai za ka yi bulaguro ko ba ta mu yanzu za ka ta sai a ce in ga ka yo ka biyo mu da zige ka kawo ɗan tahiya. Su babban al'amur suke nema shine sanya su addu'a, domin hanyar bulaguro Allah na karɓar addu'a a cikin ta. To maza ce yutilu safara, yana yawaita, yana tsawaita watan tafiya. Ash'asa aghbara, gashin kansa ya mirde saboda bai da lokacin da zai zauna balantana ya gyara gashin. Sannan kuma agbara yayi kura saboda bila'in yawan tahiyar. Musa akwai irin wayannan mutanen da su ba sa zama. Wallahi akwai wanda Malam Jabir saboda neman duniya in ya bar garin nan, to sai wani sai ya sati ya dawo, ya kama cin kasuwan dajin gare duk gare duk kewan ga sai ya kewaye shi. Galandi mai zuwa taza ne yayi taza, mardiya ta yana a falla ko kuma ya huce ya tafi gawai, Laraba ya huce ta abiga take da suna, ko ya tai amu kai ko ya tai talamsa, Alhamis ya dawo ya ba da gishiri, Juma'a ya doka ya buga ya tai Sokoto ya buga ya dawo, ko kuma ya tafi akwai ga su amawul tana ci Juma'a, Asabar a wace ga sake ce Asabar can ya ƙara gaba go gashi nan bai da lokacin zama, kuma bai taba ba Allah minti 15 ya zo ya karanta farallan sallah ba, kuma kuɗin ga su gasu suki taruwa, sun ki an tai suki taruwa. Allah ya sa mu wange lahiya. Wallahi ba yawan ne ba ke kawo ba ko albarka, in Allah ya ce in Allah kawai buƙatar ka roki Allah ya sa ya maka oke, in Allah ya maka oke an kare, sai da a gane ka kana haskakawa. Wallahi a ta mamaki ya aka yi al'amarin Allah, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Nan ne mutane suka yi wasa da cewa sun manta ba yawan tahiya ba ne ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa. Kuma an kasa tsayawa a roki wa, a roki Allah subhanahu wataala. Da haka ash'asa aghbar, gashin sa ya mirde, kuma aghbara yayi kura, ya muddi yadaihi ila samai, ya daga hannayensa watan zuwa sama. Kusan mika hannu zuwa sama, mutum in zai addu'a ya daga hannu zuwa sama, tuna daga cikin abun da ake sa ran Allah zai karɓi addu'ar mutum. Al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah su fitar da hadisi daga Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ya ce inna Allah, lalle Allah hayyun karimun, Allah mai jin kunya ne ko mai yawan kyauta. Yastahyi min 'abdihi, Allah yana kunyar bawansa, idza rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra, ya daga hannunsa, ka daga hannu ka roki Allah, Allah yana jin kumiyar ka daga hannu sama ka roki Allah, Allah ya maido su ka banza, bai karɓi addu'ar ka ba. Allah na jin kumiyar wannan abun. In zaka daga hannu kai addu'a, to Allah yana jin kunyar ka maido hannayenka, Allah bai karɓa maka ba. Ka dibi Ubangiji mai karanci mai bayarwa ko. To da haka kuma cikin addu'a za mu zo mu gani ba ko ina ba ne ake daga hannu a wajen addu'a. Akwai addu'a da ba sai an daga hannaye ba. Daga cikin addu'ar da ba a daga hannu a ciki, irin addu'a da liman yake yi ranar Juma'a tsakanin bainal khutbatayn, ya zauna tsakanin khutba da khutba, liman ya zauna kafin ya taso. Malamai sun tabbatar da bai zo ba a sunna daga hannu, ba a daga hannu, bal ma a cikin addu'a babu shahawa, ba dole babu shahe. Manzo Allah sallallahu alaihi bai shafa ba, bare ka daga hannu ka aje ki, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi. Yaqulu, yana cewa ya rabbi ya rabb, yana cewa ya Ubangiji ya Ubangiji. Kadibi irin da ke kiran sunan Allah da rububiyar Allah subhanahu wataala, domin kiran addu'a da ya rab ya rab, in zaka yi addu'a ka dinga maimaita ya rab ya rab, wallahi addu'a ce mai girma. Ka bibiyi alqur'ani, galiban annabawan Allah in su za su yi addu'a suna roƙon Allah da ya rab. Yace rabbi la tazarni fardan, rabbi inni askantu min dhurriyyati. Ka je ka duk annabawan Allah wanda zai addu'a sai ka ji ya ce ni ya rab. Akwai sirri mai girma in ji malamai, Allah na jin daɗin ka roƙe shi da wannan suna, ka ce ya rab. Ina batar mun fahimta. Da haka wasu kuma ba Allah ba suke roƙo, wani wancan yana yake roƙo. In zaka roƙa kai ka roƙa mai gaba ɗaya, ka roƙi Allah shikenan kawai ka wuce wurin ko. Yana cewa ya rab ya rab, ya Ubangiji ya Ubangiji. Annabi ce wa mat'amuhu haramun, abincin da yake ci watan haramun ne. Abincin da yake ci a lokacin da yake wannan addu'ar, abincinsa bai da wani abinci sai haramun. In ma ya zamanto haramun fi zatihi aw likasbihi, ko abinci ya zamanto haramun ne a hanyar neman sa, ko kuma a'a, ko kuma ci karan kansa abincin haramun ne. Wa mashrabuhu haramun, abun shan sa haramun ne, ko ya zamanto abun shan haramun fi zatihi aw likasbihi, kuɗin da aka nemo aka sha wannan exotic king, ko ya zamanto haramun ne, ko ya zamanto a'a kuɗin halal ne amma abun da ake sha na haramun ne. Wal malbasu wa mashrabuhu haramun wa ghuziya bil haram. A wata ruwaya ma zaka ga wa malbasuhu ko hada wa malbasuhu a tufafinsa, amma a nan babu. Wa ghuziya bil haram, abincin da aka ciyar da shi, abincin da aka ciyar da shi haramun ne. Fa anna yustajabu lahu, manzalati tayi Allah zai karɓa masa. Abincin haramun, ruwan shan haramun, guzurinsa na haramun, duk da ya cika sharuɗan addu'a baki ɗaya, sharuɗan addu'a, ka daga hannaye ka kira Allah da ya rabu, kuma kana yana cikin halin bulaguro, amma annabi Allah ya ce wai taya Allah zai karɓa masa, kasancewar abincinsa haramun ne, abun shansa haramun ne, kuma abincin da aka ciyar da shi menene haramun. Malam suka ce daga cikin fa'idar wannan hadisi 'yan uwa a guguje, cin haram na sanya Allah ya karɓa, ya ki karɓa addu'ar mutum. Cin haram, in har zaka ci haramun, in har zaka ci haramun ka roki Allah, to wallahi ba za ka bi ganin biyan buƙata ba, domin haramun tana sanya Allah ya taushe addu'ar mutum. Ina fatan mu fahimta. Zaka in shi yasa kuma ka ci abincin halal, mutun ya ci abinci halal, Malam Jabir, mutun ya nemo abincin halal yayi tawassali da wannan abincin, Allah na karɓa addu'arsa. Ka nemo abincin halal, ka je ka yi kwadago, ka yi dako, ko ka je kana aikin gwamnati a biya ka albashinka, ka zo ka ci ka roki Allah, Allah na karɓa addu'arka. Mutum ya je ya yi kasuwanci ya samu riba, ya so abinci ya zo iyalinsa ya zauna ya ci, ya roki Allah, Allah na karɓa addu'arsa. Amma kaga ka ciyo haramun ka kawo, to duk jikin da ya ƙara mai, annabi ce da kuɗin haramun wata ce ta dace da shi, Allah ya kare mu. Daga cikin fa'idar wannan hadisi 'yan uwa, wannan hadisi na karanta da mu cewa Ubangi subhanahu wataala mai tsarki ne, Allah ya tsarkaka akan duk abin da ake danganta da shi na naqasu. Allah subhanahu wataala sannan kuma ya sanya cikin wasu ayyuka akwai wanda ba a karɓa. Akwai aiki al-mardud, aikin da Allah bai so. Wani aiki ne mardud? Aikin da ba a yi shi ba dan Allah, ko kuma ba bi karantar manzon Allah ba a cikin sa. Ina fatar mun fahimta. Jama'a mun fahimta? Masha Allah. Sannan kuma abu na gaba daga cikin fa'idar hadisi, cewa annabawan Allah, Allah na umarnin su kamar da ake umarnin masu imani. Daga cikin har yau fa'ida da wannan hadisi, Cewa kowa ya yi ƙoƙari ya dinga neman halal. Kakka zauna kana cin haramu, kana ƙone kanka ne. Ya zamanto dukiyarka halal ce. Shi yasa wallahi na daga cikin abun da ya hana musu zaman lafiya a ƙasar nan suka kasa natsuwa, saboda an tara dukiyar haramun. An tara dukiyar haramun. Ba yadda za a yi a ji daɗin rayuwa. Za a kirayo alarmomi gardawa su zo su karanta Qur'ani, ko an kan da so 100,000, in dai da kuɗin haramun ne, wallahi aikin banza ne, babu biyan buƙata. In kana son komai ƙarancin abun da ka nema na hallakinka, in ka ci, ka daga hannu kai tawassuli da wannan abun, ka roki Allah subhanahu wataala. Kuma jama'a, cin dukiyar halal yana taimakawa mutum Allah ya wasa'a masa a dukiyarsa, kuma na daga cikin abun da ke taimakawa mutum ya dinga mis'ajukin kwakwalwarsa. Inda zaka dinga cin abincin halal, kwakwalwar mutum tana dinga budewa. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon wato mu kasance mun siffatu da wayannan siffa, kuma Allah ya kare mu da haram, duk abin da yake dangina na haramun. Fa'ida ta kusan ta ƙarshe a cikin wannan hadisi, cewa siffar in za a yi addu'a ana son mutum ya dinga daga hannu, sannan kuma addu'a a cikin halin bulaguro karɓaɓɓiya ce, sannan kuma ana son a dinga watan a dinga ambatan sunan Allah subhanahu wataala a cikin addu'ar, a dinga ambatan Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta. Malati alhadisul hadi ashar, hadisi na 11, an Abi Muhammad al-Hasan bin Ali bin Abi Talib sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa raihanatihi radiyallahu anhuma qala: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي. الإمام الترمذي عليه رحمة الله تعالى ya fitar da wannan hadisi mai lamba ta 2518 a cikin littafinsa. Imam Nasa'i kuma 5711 a littafinsa. Al-Imam Al-Albani ya inganta da wannan hadisi a cikin Sahihul Jami, hadisi na 3377, hadisin Abi Muhammad, baban Muhammad, Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib. Wannan Al-Hasan kin jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuma yana cikin mutanen da manzon Allah ya kaunace su a rayuwa. Annabin Allah yana son sa shi Al-Hasan kin dan Ali dan Abi Talib ne. Ali dan Abi Talib kuma kada ku manta cewa da baban manzon Allah da baban Ali baban su guda. Sannan kuma shi Ali ya aure diyarwa diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani aure mai tarin albarka, zaman da ba taɓa iri ba a duniya. Tarihin Fatima radiyallahu anha wa ardaha da kuma mijinta Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa arda. Wannan ma'auratan sun taka rawar a zo a gani a cikin zamantakewar rayuwar aure. Allah ya arzuci Fatima domin cikin ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘yar gaban goshin annabi, antar manzon Allah ita ce Fatima radiyallahu anha. Annabin Allah yana son Fatima, kuma yake cewa Fatima daga gare ni ce, wanda ya so Fatima ni ya so, kuma wanda ya ƙi Fatima ni ne ya ƙi. Sannan kuma tana cikin mutane da suke kawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. An aihe Ali bin Abi Talib a shekara ta uku daga hijirar shugaban halitta a garin Madina, a cikin watan Ramadan. A watan Ramadan aka aihe sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masa suna Al-Hasan. Sannan kuma annabin Allah ya masa addu'a, ya roƙa masa Allah subhanahu wataala, kuma ya roƙi Allah ya yake cewa Allah ina son sa kuma ka so sa. Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib, da shi da dan uwansa kanansa kenan, dan ba ƴan tawaye ba ne, jikokin annabi ba ƴan tawaye ba ne. Al-Hasan daban, Al-Husaini daban, ba ƴan tawaye ba ne jikokin annabi. To da shi da dan uwansa Al-Husain, maza ce sayyida, ai su ne sayyida shabab ahli janna, shababi ahli janna. Duk wani matashi, duk wani dan wanka a aljanna, su ne waton su ne shugabansa a cikin, kamar zaka ce su ne kamar ka ce president kin GNS na aljanna, shugaban nan matasa a cikin aljanna. Ka san ko ba karin matsayi gare su ba ko a ce president kin GNS, kuma ba wai ba, ka san ko na party politic aka baka A ce na wani ɓangare na siyasa, a ce kai ne shugaban matasa na unguwarku, ai ba ƙarin matsayi ba ne ko? Balantana a ce an baka na federation, balantana a ce kana cikin watan coordination national baki ɗaya. To ba wai na duniya ba, a'a, aljanna gaba ɗaya. Annabi ce su ne shugaba duk wani saurayi a cikin aljanna. Manzo sallallahu ya kasance yana dokar sa in yana sallawa yake, in annabi yana sallah yake zawwa ya hau akan bayan manzon Allah. Sai suka ce masa, sai sabu suke cewa kai madalla da bai mai albarka da ka hau. Sai manzo ce kuma madalla da mutum mai albarka da ya hau wannan ban. Kaga kenan yana da mi, yana da albarka. Annabi yana sumbatar sa, manzo Allah yake azo shi saman wuya yake masa wasa. Kaga kaka zo na baka ma yara wasa, sunna ce ka dinga zama da musamman ɗan jikoki ko annabi ba jiko hadiyar na ma wasa, yana wasan sa, yana sumbatar su. Sannan kuma annabi har in aka yi wasa da aka yi ganye haka yana ba su kyauta. Ya rayu rayuwa wanda ba zai gaza ma shekara kusan 50 ba a duniya. Ya kasance wanda annabi sallallahu alaihi yake cewa shi zai daure wata fitina a cikin musulmi. Ina sa ran Allah zai dinke wata barakar musulmi ta hanyar sa. Lokacin da wannan Umar bin Khattab ya rasu, aka dora Usman bin Affan khalifanci, aka kashe Usman. Da aka kashe Usman, Ali bin Abi Talib ya hau. Da Ali bin Abi Talib ya hau, rikici ya barke tsakanin sahabbai, wanda malamai ba sa so ana ambata wannan tarihin. Allah ya yafe masa sahabbai kuma Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu tuntuni abin da suke yi. To ta dalilin Hassan aka kura shi a shugabanci, aka masa mubaya'a, amma bayan wata 6 saboda ya tsure wannan barakar tsakanin musulmi da shi rubuta da ke cewa ya saka daga wannan mukamin da aka basa, kuma yayi ma Muawiya, yayi masa watan mubaya'a akan ya jagoranci duniyar musulmi baki ɗaya. Daga nan kuma sai aka tsira yaki a musulunci a tsakanin musulmi. Kaga ya dinke baraka tsakanin musulmi. Ya aurace aurace masu dimbin yawa, aka ce kusan ya aure kusan mace guda 11, wanda kowace daga cikin su sun haihu, wanda aka ambato Allah ya bashi da zuriya su masu dimbin yawa. Idan za ka karanta akwai littafin da da fitowa kan tarihin manzon Allah da familikinsa, in Allah da in littafin ya fito zaka ga jikokin annabi gaba ɗaya zaka san su. Da haka ya taka rawar a zo a gani kware da gaske, domin da shi aka yaƙin buɗe Ifriqiya, a kawo musulunci a wannan Afirka tamu da ta yana cikin runduna da suka ba da gudunmuwa, irin su wajen su Abarjan sun ya taimaka wajejen, shi ma ya taimaka wajen musulunci ya haɓaka a wannan ɓangaren. Kuma Allah subhanahu wataala ya albarkace sa da zuriya ya masu ɗimbin yawa, wanda ya taka rawar a zo a gani ta ɓangaren abin da ya shafi haƙuri da kuma watan juriya a cikin sahabbai. Sai dai kasancewar kuma ɓangaren rawaito hadisai wanda suka ce bai rawaito hadisai masu ɗimbin yawa ba, wannan kuma ba shi kaɗai ba, dukkanin masu kusanci wa manzon Allah Ahlul Baiti, in ka da Aisha ba su cika kawo hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Babansa kuma Ali dan Abi Talib ne, kowa ya san sa ko, shi ne mutum na farin da ya fara shiga cikin musulunci a matsayin yaro ƙarami. Sannan kuma mamarsa diyar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ce. Kaga ai ta an ga yaron da ya gadi dan gidan annabtaka ne ko. Wata rana yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bashi sadakar dabino har ya sa a baki. Manzon Allah ya bugi hannunsa ya ce masa, mu Ahlul Baiti, ku Ahlul Baiti ba ku cin sadaka. Annabi baya cin sadaka sai dai kyauta. Zaka yi wulgar da wannan abincin. Sannan kuma ƴan shi'a sun ɗauki tarihin sun canza wasu ababe wanda kun san sun fifita Al-Husayn akan Al-Hasan. Duk ɗan shi'a ya fifita Al-Husayn akan Al-Hasan, duk da a tarihi gaskiya Al-Husayn, Al-Hasan yana gaban Al-Husayn. Allah ya ƙara musu yarda, kuma Allah ka hada mu da su cikin aljanna haka. A haɗu a aljanna mu sha su Salsabila da Tasnim, za a bugun cikin aljanna. In nace buguwa, Ma'ana za mu sha kayan shaye-shaye, Allah ya kai mu. Za mu ce watar mun ba da labari a masallacin Birnin Kasis, Allah ya hada mu da su cikin aljanna. Kuma kana ganin su kaga mutum mai kyawu, kyakkyawan halitta wallahi. Allah ya hada mu da su cikin aljanna. Allah ka hada mu. Duk matashin da shiga cikin aljanna su ne ina ƙarƙashin watan sai su. Sibti Rasulillah, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce sibtu da larabci, malaman lugha suka ce ana kiran mutum da sibti ne in ya kasance jika ne ta ɓangaren diya. Idan diya ce taka sai diyarka ta haihu, to wannan jikar naka da larabci sai a ce masa sibtu, asibtu ko sibtuka, jikanka. Amma in ɗanka namiji ne kuma matarsa ta haihu ko shi ya haihu, aka haihuwa masa ɗa, sai zamanto wannan jika ya zamanto alhafid, jika. Ina ba ta kun fahimta. Zaka sibt in ya zamanto ɗanwa ɗan mace, alhafid in ya zamanto ɗanwa ɗan namiji. To sibti rasulillahi, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa raihanatihi, sannan kuma kanshi watan farannin annabi fire ne. Ya ga ce fire kamar cawa ce mai kyawun kallo ta annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Annabi sallallahu ya kira sa da raihana, az-zahratu tayyiba, tayyibatu ra'iha. Abin da yake cewa raihan, malam Jabir, shi duk wani filar mai kanshin daɗi shi ake cewa raihan. Ina ba ta kun fahimta. Raihan filar mai kanshin daɗi shi ake cewa raihan. Radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda da shi da wa, shi da babansa, shi sahabi, babansa wa sahabi. Ina ma a ce mun yi rayuwa da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hada mu da su a aljanna. Qala, yake cewa shi al-Hasan ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na haddace, na kiyaye wani karatu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda annabi yake cewa da ma yuribuka, ka bar abun da kake kwankwanto, kake shakka, kake zargi, ila ma la yuribuka, zuwa ga abun da baka kwankwanto. Ka bar abun da bai shahe, abun da kake shakku akai, zuwa ga abun da kake zuwa ga ka daina shakku a cikin al'amurra. Duk abun da ya zama to kana shakka, kana da shakku akan sa, to ka bar sa zuwa ga abun da baka shakka akai. Masu ko kun fahimci hadisin ba. Wannan hadisin kalma ce, jumla ce takaitacciya, amma tana kumshe da tarin fawaid, fa'idodi masu dimbin yawa. Ka bar abun da kake shakku zuwa ga abun da baka shakka. Malai suka ce wannan hadisi yana karanta da mu cewa ashe akwai wani abu da ake cewa kwankwanto, akwai shakka a cikin al'amura na rayuwa. Yanzu ala sabilil misal, mutum ne yayi arwalla ɓangaren ibada, mutum ne yayi arwalla, sai arwallar ta walwale, sai kuma yake shakka, ai sai yayi sallah da wannan arwallar, yayi sallah da arwallarsa, sai kuma yake shakka, shin wai bayan yayi warware, bayan walwalewa arwallarsa yayi arwalla ko bai yi ba? Bayan alwallarsa ta walwale, shin ya sake arwalla ko bai sake ba? Ina ba ta mun fahimta. Alwalarsa ta walwale, ya tabbatar da alwalar ta walwale, to yanzu sai yayi sallah, sai kuma bayan yayi sallah sai yake tunani, yake shakku, wai shin yayi arwalla ko bai arwalla ba? Ina ba ta mun fahimta. To in yayi arwalla sallah ta sana lafiya lau, in kuma bai arwalla ba sallar sa tana mi ba ta yi ba ko? To shi da yake cewa abin da kake kwankwanto kake shakku a kansa, to duk in kana shakka akan abu ka bar sa zuwa ga abin da kake mafi watan rinjayi wanda baka kwankwanto akan sa. Misali, ala misali na biyu, kai ne ka kirayo shaidar damun aure naka ko na diyarka. A ka'idar musulunci aure ana shaidu ne daga mutum nawa? Mutum biyu. Da an samu shaidu mutum biyu, jama'a, shaidu mutum biyu adillai, aka samu wakilin namiji da waliyin mace, namijin ko ya zamanto shi da kansa ko ya wakiltar da wani, mutum nawa kenan? Hudu suna daura aure a musulunci. Da an samu mutum huɗu suna daura aure, sun ba dole sai an taru ba, an yi sanarwa, invitation, ana gayyata a taru, ba wannan. Duka wannan wani abu ne, wata al'ada ce wanda musulunci bai zo da ita ba.
Amma dan an yi balayi, amma abun da yake in mutum suka daura aure, auren yami ya dauro. To sai aka zo daura auren diyarka, bayan an daura aure sai kake kwankwanto, kake shakka, est ko wayan ga shaidu adillai ne, SK shaidu suka zo daura auren adillai ne. Kai yanzu an riga an daura ko zaka yin sai binayi akan adillai sai a wuce wannan hurin. Ina fatar mun fahimta. Zaka da ma yuribuka ila ma la yuribuk, ka bar abin da kake shakku akan sa zuwa ga abin da baka shakka akai. Domin cikin samun natsuwa shine mutun ya daina kwankwanto akan abu. Daga cikin fa'idar wannan hadisi had ila ka da mu cewa shakka tana sanya aiki ya lalace, shakka tana sanya aiki ya lalace. Sannan kuma Annabi sallallahu ya kasance mutum mai fasaha a rayuwa. Ba a taɓa mutum da fasahar shi ba a wannan a duniyar baki ɗaya, ba wanda yake manzon Allah fasaha. Zai ga kalma kaɗan, amma kuma idan ga ce za a fassara ta, to ta tara ababe masu ɗimbin yawa. Allah ya dace da mu. Mu wuce hadisi na gaba, al-hadithu Thani ashar, hadisi na 12. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an samu daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Ai mun san Aba Hurairah ko? Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, hadithun hasanun rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Wannan hadisin al-Imam at-Tirmidhi ya fitar da shi a cikin watan hadisi mai lamba ta 23, Ibn Majah hadisi na 3976, Albani ya inganta wannan hadisi a Sahihul Jami' hadisi na 5911, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce min husni islamil mar'i, na daga cikin kyakkyawan musuluncin mutum, ko alamar ingancin musuluncin mutum, ko kuma abin da ke nuna cewa wane musulmin kirki ne, tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar duk abin da bai shahe shi ba, duk saugar da ba a gayyace ka ba kaga a ganka a cikin ta. Ina ba ta kun fahimta. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ana zance mutum guda biyu ba a saka kaka sanya bakinka a ciki, ba ai gayyace ka. Na daga cikin alamun da ke nuna cewa wane musulmin kirki ne, bai shiga abun da bai shahe shi ba. Shi yake cewa shiga sharo ba shanu. Kaga wannan abun na nuna cewa ashe musuluncin mutum ba kyakkyawan musulunci ba ne. Shi yasa in kaga mutum da hira su kale su. Kuma kun ga wannan zamanin, Allah da ya shirye mu, wata lalat ɗabi'a da muka ɗoka a majalisu, in ana zaune ba ma rabuwa da an ce an ci. Wani ke ba da labari, amma wanda ba a gayyato ba shi zai kutso ya ce ai an ce kaza. To idan ka ji ana fira ba a gayyace ka ba, ba a nemi ka sa bakinka ba, to ka kama bakinka. Idan za a yi taro ba a gayyace ka ba, kakka zo. Ina ba ta kun bayanta mafu. Shi yasa Annabi ce mafi sharrin abinci abincin walima, mafi sharrin abinci inje manzon Allah abincin walima, saboda ana gayyatar masu kuɗi a bar talakawa. Alhali in za a gayyata, wa ya kamata a gayyata? Talaka ya kamata a gayyata ko? Sai a gayyace, sai a yi invitation masu kuɗi, a bar talakawa. To abin da aka fi so shine zaman to abu duk inda ba a shahe ka ba, ko a gidanku ake, inda ba a gayyace ka bai zaman ka, ko wajen Allah ba kai laifi ba. Allah ko wajen Allah alama shi ta cewa Annabi sallallahu ya kasance baya shiga cikin abun da bai shahe shi ba. In ana zance, in ba a gayyace shi ba cikin zancen, ba zai ce komai ba. In kun shigar kuna surutu ba a ce wani ba haka ba ne ba, to ba zai ce ba. Yanzu wani Allah haka muke rayuwa. Yanzu wani baki na kekai, Allah Allah yake, wani abu ya faru ya zo ya zauna ya ta zubawa kamar bibi, kamar ka buɗe BBC ba stop. Wannan lalar ɗabi'a ce. Kuma manzo ce ya isa ya zaman to makareci, duk abun da ka ji sai ka ba da labari. Wallahi yanzu abun da ke muke fama da shi a majalisu, duk mai zaman fada ya sani, in dai ka jarabu da zaman fada, to in ba Allah ya kare ka ba, an ce an ce kam sai ta yawo a bakinka. Kuma kun ga an ce an ce an ce, wallahi musiba ce. Allah na kyamar an ce an ce.
Kuma duk labarin da kace an ce, in aka je kiyama sai an tambaye ka waye ce. Ina ba zan mun fahimta. Allah ya kaso kaga ashe mutane da yawa za su amsa tambayoyi gaban Allah subhanahu wataala. Ba kamar irin tambaya bace kamar irin gaban ka tsaya gaban SPGA ko gaban procureur. Wallahi gaban Allah ya wuce duk inda kake tsammani. Allah zai tsayar da kai, abun da ke cikin zuciyarka Allah ya sani, kuma kai kadan kawa Allah ƙarya. Ina ba ku fahimta. Ba daga shari'a gaban Allah, Allah bai daga shari'a ce ko tai hawo wani sati. Kai ganyar buƙata ka daga hawo wani sati saboda kwakwalwarka ba ta ja, amma Allah bai daga ta. In ka zo sai an kare, sannan kuma wasu su zo. Ina in zai ba kowa shari'a wallahi. Kun ga an ce kwarba kanku da shi. In zaka ba da labari ka ce wane ya ce, shikenan kawai sai a wace wurin. Kuma duk abin da ba a gayyace ka a ciki ba, to ka raba kanka da zuwa inda ba a gayyace ka ba. Ina ba in dai ba majalis, in ba masallaci ba da kai wannan wajibi ne kowa ya je karatu ka zauna, amma abin da shayi na wasu al'umma ba a gayyace ka ba, ana wani taro ba a gayyace ka ba, to waye saka? In ka zo ma kayi kaudi, ana wata sabga ba a gayyace ba ka zo kayi. Allah ya ji kan ya ci den. Ban manta lokacin muna jami'a, akwai wasu abokan mu lokacin Allah kurawa Télé Sahel suke idanu a yamai su ga wa'ina ake biki domin a kai ziyara, domin a kai ziyara a dira a horin. A ranar mutum zai guzuri abincin sati zaka ciyo. Abincin sati zaka, saboda abincin da ba ciwa yake yi. Wallahu almusta'an. Gaga ba ai aiki da hadisi min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, duk abun da bai shahe ka ba to kada a same ka a cikin wannan al'amarin, ka zamanto ka ta'allaku da abun da ya shahe ka. To har a gidanka da suka ci, har a gidanka akwai abun da za a yi bai shafe ka ba. Ai a duk sha'anin gidanka duk ya shahe ka ko? Shi sha'anin gidanka baka daga kace ai kai to ai bai shahe ni ba can da kanta, a'a kai ne responsible a kanta. Ina batar mun fahimta, kai ne responsible. Maza da yawa suna sake game da tsayuwar matansu akan harkar ibada, suna sakaci ƙwarai da gaske a matsayin su na jagoran da Allah subhanahu wataala ya dora wa jagoranci. Daga a gurguje, daga cikin fa'idar wannan hadisi yana kanta da mu cewa addinin musulunci addini ne mai kyawu. Addinin musulunci kyakkyawan addini ne, sannan kuma mutum ya bar abin da bai shahe shi ba, kuma kowa ya ta'allaka da abin da ya shahi buƙatar rayuwarsa. Sannan kuma ana nuna cewa ashe sa idanu sana'ar banza. Mun fahimta wannan hadisi na karantar da mu kakkasa idanu, kakkasa kanka cikin bincike bincike. Abin da bai shahe ka ba to kakkasa ka gano, dole sai ka gano wane me yake yi. Kai ne mala'ikan da Allah ya turo ka dinga rubutu? Ko zan akwai wasu mutane suna nan birjik, jiran suke kawai wane yayi laifi su zo su faɗa, ai wane, ai na gamu da wani ɗauke da wancan cikin wata kwana, kamar shi an mala'ika. Malamai suka ce irin wannan aikin, yanzu misali mutum yayi laifi, mutum yana zunubi, sai ka ce sai ka gano irin laifin da yake, to kai aiki da kake yafi nashi laifi zama laifi. Yanzu misali a ce mutum yana operation da ɗiyan mutane, sai ka ce sai ka gano da ɗiyawa da ɗiyawa yake alaka da ita, to wannan gano da za ka yi ya fi shi aikin da yake yi haɗari. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Allah ya ba mu iko muke karantawa, kuma Allah ya gyara zukatanmu. Abinda mun ka faɗa da zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Sai kuma gobe in Allah ya kai muna rai, mu ci gaba da karatun littafin al-Akhdari a fiqhu al-Imam al-Maliki. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna, ya gafarta mu uwayenmu, ya sanya aljanna ce mu kuma mu dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Musamman ƴan uwa suke ƙoƙari wajen su ga an gabatar da wannan karatun, Ubai subhanahu wataala ya saka ka musu mafi kyakkyawan sakamako, bukatunsu na alkhairi kuma Allah subhanahu wataala ya biya. Allah ya sanya a cikin mizanin hasanatina baki ɗaya. Allah ya gafarta muna. Wanda ya gina wannan masallacin Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka da dukiyarsa. Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya iya mu da iyawarsa, ya kuma sanya aljanna ce mu kuma baki ɗaya, ya hada mu da shugaban halitta a cikin aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.